Ji muƙaddarar nan ba ta kai.
Eh?
Eh, wallahi ba ta kai na. Eh, yanda duk yaron nan ya je kutun kutun yawa yarinyar nan aika aika.
A'udhu billahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan kuɗi da lizawa sai an bani.
Eh?
Ya Allah ya an bani. Wannan kuɗi da na gaya ma shi nake buƙata. Can kas.
Eh.
Idan kuɗi sun ma za ka iya biya kawai in ji kira. Idan kuɗi kuma ba za ka iya biya ba za ka ji kira.
Malabu, jumana.
Dan Allah in kai ka raɗa mun sunan ka yale.
Dan a jumana. Jumana Malabu.
Ka ji ka ji ka.
A gaskiya Ayuba, ina godiya da ɗawainiya na da ka ɗauka kaina, na gode, Allah ya saka da alheri.
To Rabi, ai dole ne in yi ɗawainiya. Ni da aka yi wa irin wannan abin alkhairi, ke fa da albarka ki kika zo, kina zuwa gashi ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya azurta mu da haihuwa. Ba dole in tarairaye ki in kula da ke ba?
Haka ne kam, ka ma san me? Wallahi ni duk na ƙagu in gama wankan nan in dawo ɗakina.
Kin ƙagu ko na ƙagu? Ai duk yadda kika kai baki kai ni ba. Ni fa kullum da abin nake kwana nake tashi. Ke bari ki ji, lissafi nake yau. Yau kwanan ki 24.
Ka ji shi har wani lissafi yake, sai ka ce shi yake shan ruwan zafi.
To ba dole in yi lissafi ba? Ni da zaman kaɗaici ai bai da daɗi. Ai ni ban iya yanzu haka in ɗauke ki in
A'a. Ayuba, ina gajiya, kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau.
Ba dalla. Nan da kwana kaɗan zan neme ka za mu yi wani sirri.
Baba, lafiya dai.
A'a, dama ina shirye-shiryen za ta koma sai a haɗa maka da kayan gara. Idan har yadi toyobo za a haɗu maka da shi.
Na gode wa.
Ba komi.
Na gode wa. Na gode wa.
Ya ba damuwa.
Gaskiya dole a gode wa Allah. Irin wannan gata da ake mun kin ji.
Wato dama abin da ya sa na ce ka zo kuma mu ɗan keɓe a nan gurin kan maganar yaron nan ne Bilal. A zamana ka san tunda ni a Legas nake da zama, to ya ɗan samu wani akasi ne aka samu a nan garin, baba ya tura min shi can saboda yaron nan baya ji ne. To wai shi ne aka samu dai an samu wai ana zarginsa da ya yi ma wata yarinya ciki.
A'a, yanzu zargi ake ko kuma a'a tabbataccen al'amari ne?
Ayo, ai ka san ai shi abu wannan harka in ba gani aka yi ido da ido ga shaidu kuma sun tabbatar da haka ba, ai babu wata hujja da za ta tabbatar da cewar an yi wannan al'amari. Kawai dai ka san tunda dai an san cewar budurwarsa ce suna tare, to shine ake zargin haka.
Gaskiya ne. To yanzu a matsayina na abokinka kuma jami'in tsaro, me kake so in yi a wannan harka?
Madalla, yanzu ni abin da nake so, shi wannan uban yarinyar yanzu maganar da yake yi wai za a bashi ₦100,000 domin a kashe wannan magana.
100,000?
Eh.
Tab, 100,000 ko a ƙauye ai za ka yi abin da kake so.
To ai shine fa, to yanzu shine na gaya maka in ya iya ruwa bai iya laka ba.
Gaskiya ne.
Abin da za mu yi masa ina ganin kasuwanci za mu yi.
Allah mutumina.
Ƙwarai kuwa. Ka gane ko?
To shikenan.
Saboda haka za ka je kura ne shi ga tsoro ga ban tsoro.
To yanzu yaushe za mu je?
Eh, abin da nake so da kai, so nake a razana shi ta yadda wasu al'amura wasu abubuwa mu ma kaga reshe zai juye da mujiya. Maimakon mu mu bashi a wajensa za mu samu.
Kana da gaskiya abokina.
Ta shi ne.
To ba matsala.
Ina ganin kamar gobe haka ko kuma dai a cikin satin nan ya kamata mu je.
Ai kai gobe ai yayi nisa, ai da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Zo mu tafi yanzu. Tafiya za mu yi yanzu.
Baba, wannan shine abokina, jami'i ne na 'yan sanda.
To, ikon Allah.
Mun zo da shi ne akan mu tattauna kuma ya maka tambayoyi kai masa bayani akan wannan abin da ya faru.
To, shi wannan al'amari haka Allah ya shirya shi. Kuma dama abin nan na guda tashin hankali da ɓacin rai. Shi yasa na ce ka tafi da yaron nan can kurmi wajenka ka ajiye shi. To ashe baya ba ta da kaɗan. Yaro kafin ma ya tafi ashe ya ɗirka shegantaka ya tafi ya ban da rigima.
Ah, baba,
Eh.
akwai tambayoyi da nake so maka ƙwaya biyu zuwa uku. Yanzu da farko dai ina so ma san wai shin ma me ya faru?
To, abin da ya faru magana ta gaskiya, yaro ne ƙaninsa. Aka zo min da labari yau yarinya ce.
Bayan kuma cewar ni na san ba haka yaran nan suke. To dai in takaita maka dai yanzu gaba ɗaya shi uban yarinyar nan ya ce zai kai ƙara gaban 'yan sanda. To ni shine hankali na ya tashi akan
Ka ji ko?
To, yanzu baba, shin akwai wata madafa da yake da ta cewar ɗanka ne masa yawa yarsa ciki?
To, hujjarsa kenan sun ga ciki ya bullo a jikin yarinya. Hujjarsa kenan.
To idan kuwa haka ne baba, in dai har an tabbatar ba wata shaida da ta nuna cewar ɗanka ne yawa yarsa ciki, to ni ina tabbatar maka cewa in dai muka je gaba sai ya biya ka diya.
Ya?
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah. Bata min suna da ya biya ni.
Gaskiya ne.
Eh?
Baba, abin da ake nufi da reshe ne zai juye da mushe.
To alhamdulillah.
Saboda haka shi ne zai biya ka, ba kai za ka biya shi.
Ye?
Eh.
Alhamdulillah.
Kuma akwai wani ɗan matashiya da nake so maka baba. Ni dai ba a nan ne karatu ba, a ƙasashen Turai ne karatu.
Haka.
Akwai wani fanni da ake cewa intelligence.
Haka.
Wato wayo kenan.
To.
Dan haka ne ma baba ake ce mai inspector wayo.
Wayo?
Eh.
Ikon Allah. Na gode. Allah shi albarka. Na gode.
Baba, Ina ganin kawai ka je ka gaya masa cewar ba za ka biya shi.
Eh? Ye? Wannan na ɗaya mota da faɗi kenan fa.
Hurumi ne namu na jami'a. Alhaji, ka gaya masa ba za a biya shi ba.
Allah, inspector ko wane ne kace?
Ka je kanka tsaye ka gaya masa ba za a biya ba.
Ba za a biya ba.
Shi zai biya kan Allah ya.
Allah shi albarka. Allah shi albarka.
Mu za mu je baba.
Sai na gan ku. Eh, sai na gan ku. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. To Allah a maida.
Na'am. Amma gaskiya abin da baba ya yi bai dace ba. Ya za a iya bullo da maganan nan haka?
Na rasa gane kansa. Babu yanda ban yi da shi ba. Bai san cewa wannan maganar da ike ba tamkar ya daɓa wa kansa wuƙa ba ne.
Ni gaskiya na yi da na sanin zuwa na wanka gida gaskiya. Na yi zama na a ɗakina. Yanzu saboda Allah in 'yan gidansu Ayuba suka ji su ce me? Ya zo yana ta maganganu.
Sai dai Allah ya kyauta, amma shi ya san manufarsa akan wannan magana.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Alhamdulillah. Suna na Habibu.
Habibu.
Eh, Dan gidan Alhaji Zangina ne ni, yayan Bilal.
Daga ina? To. Kakanan ku dan ja da kai.
Eh, da yake ni ka san duk nake da zama.
Eh.
Bilal yana can guri na, to bayan na dawo nan nake jin wasu zantuttuka wanda ban gane musu ba, shi yasa na zo na ji yaya abin yake.
Ai guduwa yayi tafi gurinka. Ai na so a ce ma Bilal din ne, na haɗa mai gore Allah sai ya haɗu. Yaro ya mun aika aika ya zo har gidana ya ci amana gidana ya ta yi danka ya dankara ciki. Ina gaya maka kai ka haifi ɗa namiji yana nan yanda kaga baban ku haka yaron ne yake.
To ni da Allah duk ba wannan ba.
Eh.
Akwai wata shaida takamaimai da take nuna cewar shi ne wannan abu?
Akwai mana sosai kuwa, ga shaida nan. Eh? Da bakin yaron nan da hanji duk irin na tsohon ku. Kuma billahi lizi madarar da na ba yaron nan sai an biya ni. Diya kuma wallahi sai an bani. Eh, ina gaya maka. Ai sorry. Kai haƙuri ma, a ce magana ma sirri ce. Ba da kai nake magana, da tsohon ka nake yi.
Kaga da Allah dakata, bari in gaya maka. Ka san ni ba kan wallasa ba ne ba.
Kai din.
Eh, a inda nake dan a taka mutum a yanka shi a gaban mutane ba wani abu ba ne ba. Ka gane ko? Saboda haka duk abin da zaka yi.
Ni?
Eh.
Ji.
Eh.
Yaro.
Eh, na.
Kana da labarin ofisi? To ina da kanisa dan kamfe nake yawo a Lagos tun daga Matuwa har Olurolu.
To ai wannan
Duk mu ne yan iskan nan gurin. Kawai dan an man addu'a an man kiranye kai yaro sai an biya ni diyya ta. Alƙur'anin Allah kada so a zauna lafiya. Na ɗauka ma diyya ka kawo. Za ka zo kana baza mun gashin baki za ka bi gurin.
Bagidaje.
Am na lami.
Malam Abu, duk ɓoye boyen da kake maganar ta sani.
Maganar sirrin kana nufin har ta zo gare ka ka kenan?
Ina batun sirri? Ina batun sirri? An zubar da mutuncin yarinya. Muna neman da abin ya faru maimakon ka zo ka same ni. Mu zo mu ga me ya kamata mu taimaki mu rufa kanmu asiri, mu rufa zure mu asiri. A ce wai ka tafi gurin Alhaji Zangina wai kana neman wani abu.
Na lami, Banda abinka kai ne kai wa yarinyar nan ciki ne? Ina ruwanka a ciki? Can fa zuwa na yin karɓar masa yar diyyarta. Diyya zan je in karɓa ta danna ƙirji kuma in danne mahaifiyar ta ƙirji. Ni ma da abin ya azzare ni danne wa kaina ƙirji. Yarinyar nan a bata ita ma danna ƙirji. Zalunta ta akai, ni ma aka zalunce ni.
Ina zuwa ranka daɗe. To wai shin tambaye ka. Do Allah, a wace kotu kake aiki?
Ya?
A wace kotu kake aiki?
Kotun karkaran mu.
Wai diya kake cewa?
Eh, diya bata mata suna ba. An mata ciki.
Yanzu wannan abin ya samu na tashin hankali, maimakon mu zauna mu ga me ya kamata mu kwato wa yarinya yancinta, mu nemo mata mutuncinta, sai a ce ka je kuma ka sake zuba mana mutunci.
Na lami, na lami, kaga kai ba dan garin nan ba ne ko? To ka tattara ina kai ina ka koma garin ku. Ba ruwanka. Wannan harka ce tsakanina da wanda ya zalunce yata nake bi mata haƙƙin tan karɓi diyya. Ehe, kuma daman ɗaurin aure ne kuma na gaya maka zo ka ɗaura aure ko? To ka koma. In wani auren ya zo ba fata nake mata bai ka kira ka. Amma wannan magana ce tashin hankali tsakanina ne da
Allah, ina zuwa, saurara, saurara. Abin da zan gaya maka kawai shi magana guda ɗaya. Magana ka da kai da Alhaji Zangina a bata a rufe ta, kada a sake. Mu ba wannan ne ya dame mu ba, kada a sake magana nan. Ni abin da ya kawo ni kenan.
Allah ubana, kar a sake, kar a to ta ka tafi gurin sai na je, in na je ka yanka ni ko ka na maka ni wai ina ruwanka? Me a ciki? Hmm? Me a ciki? Ko ka zo ka cuce ni? Ai wai ya ta ciki ba zan nemi diyya ba, alƙur'an sai an biya ni diyya.
Zaka ce?
Allah ya biya ni diyya. Ta zo tashi za ka yi maka ban gurin.
Sai Allah.
Eh, iko sai Allah.
Haka zama kuma?
Na ma huta hakan. Rage gare ka.
Na lami. Ah, malam.
Eh.
Malam.
Ko mamaki kake ne? Zan sa murmurin nan wallahi in jefe ka.
A'a, ba zuwa wurin ba. Allah baka lafiya.
Amin.
Allah sauke.
Ya ba mu lafiya dai. Shi munafiki dai Allah na tuba ya zo ya man gulma da munafiki. Haka kace?
Haka ce mana.
To na rantse da Allah bari ɗauko jikan nan naka. Kira wanzan ai mun bulle irin naka kuma ka tafi da ji. Billahi lazi baka isa. Ni za ka ci mutunci? Ni za ka iskanci? Ta dijan.
Malam Habu.
Na'am.
Bari in gaya ma gidigit. Ni a garin nan na fi ƙarfin wulaƙanta. Ni na fi ƙarfin wulaƙanta. To bari in gaya ma daga yau. Kar ka sake maganan wannan yarinya. Ba ɗan sanda ba. Ka je ka kirawo Lalle. Lalle shine sarkin kamun go. To ka je ka kirawo shi. Na fi ƙarfinsa a garin nan. In gaya ma ba za ka zo ka dinga wahalar da ni. Ka je ka zauna da ƴarka. Ko ɗari ba zan baka ba. Bari in gaya ma. Duk abin da ka san za ka yi, ka je ka yi. Ba ɗan sanda ba. To ɗan sandan me? Ko Lalle ka kirawo daidai nake da shi. Ba za a saurari abin da kake nema a baka ba. Na riga na gane.
Alhaji.
Duk cin mutunci.
Ina kuɗin mutane?
Cika mu Ka cika mu riga.
Ina kuɗin mutane? Ina haƙƙin mutane?
Shi haƙƙin mutane.
Eh.
Nawa kake bi na?
Dubu 100,000 ₦500.
Kuɗi kake bi na? Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi.
To baraka ji, baraka ji.
To me zan ji?
Wanda zan ɗauko wannan jikan naka sai na sa amma bulle irin naka. Kuma billahi la ilaha illa kai masa suna.
Kwakwa amma bulle irin nawa ba ni na yi ba ba kuma ɗana ne ya hau ba ba.
Jikan
Dole ka je ka nemi ɗan uwansa mana. Ba jini na ba ne.
Jinin waye?
Ka nemi inda aka ta fito ma da Gama.
Baka isa ba wallahi.
Ƙarya kake yi.
Wallahi kai ne baban babansa.
Jini na ba.
Kai ne baban kai zo in ka isa zo ka tashe ni.
Ƙarya ne wannan banza kake yi.
Ka zo ka tashe ni.
Na kin tashe ka. Na kin tashe ka. Ba gidanka na zo ba. Ka sa a kama ni mana. Na kin tashe ka.
Tashe ni ka isa.
Na kin tashe ka. Na kin tashe ka.
Wallahi ka biya kuɗin mutane fa.
Ƙarya kake yi. Kwabo ba zan ba. Za ka kawo rashin hankalin banza. An ƙyale ka kawai a gari. Ana jin amanka.
Ungo. Dala karɓar ce miki. Kin tsaya kina wani kallon mutane munafuka kawai.
Me zafi haka?
Ban gane me ya zafi. Me ya zafin baki sa abin da ya zafin ba. Wato to duk munafuncin ku da makircin ku da iyayen ku da gulmar ku da kuka kukkulla kuka shirya aka so a tattara a tura ɗana ko to Allah ya fi. Allah ya tona asirin ku. Komai ya fito fili mun san komai wallahi tallahi. Shine ake son a cutar min ɗa to gashi. Wannan takarda ce ta saki. Ɗana ya saki ƴarki saki ɗaya biyu har uku. Saboda haka sai a je a cuci wani namijin amma ba ɗana ba.
Hajiya, to ai ban san me yake faruwa ba, ki yi haƙuri mana Hajiya, wani irin saki uku?
Ya ba za ki sani ba, shashashar uwa, kina zaune balau da baki, kuna ebo abin kunya a gari. To Allah ya tona asirin.
A gaskiya Ayuba ina godiya da ɗawainiya na da ka ɗauka kaina, na gode, Allah ya saka da alheri.
To Rabi ai dole ne in yi ɗawainiya. Ni da aka yi wa irin wannan abin alkhairi. Ke fa da albarka ki kika zo, kina zuwa gashi ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya azurta mu da haihuwa. Ba Ba dole in tarairaye ki in kula da ke ba.
Haka ne kam. Ka ma san me? Wallahi ni duk na ƙagu in gama wankan nan da ɗaki na.
Kin ƙagu ko na ƙagu? Ai duk yadda kika kai baki kai ni ba. Ni fa kullum da abin nake kwana nake tashi. Ke bari ki ji lissafi nake yau. Yau kwanan ki 24.
Ka ji shi har wani lissafi yake, sai ka ce shi yake shan ruwan zafi.
To ba dole in yi lissafi ba. Ni da zaman kaɗai ce ai bai da daɗi. Ai ni ban iya yanzu haka in ɗauke ki in
A'a. Ayuba, ina gajiya, kana lafiya? Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari? Ba dalla. Nan da kwana kaɗan zan neme ka, za mu yi wani sirri.
Baba, lafiya dai.
A'a, dama ina shirye-shiryen za ta koma sai a haɗa maka da kayan gara. Idan har yadi toyobo za a haɗu maka da shi. Ba komi. Ya ba damuwa.
Gaskiya dole a gode wa Allah. Irin wannan gata da ake miki.
Ni ba su na kai da nisa ba. Ni jami'in tsaro ne. Na zo daga can cikin birni. Wane ne Alhaji Zangina?
Gani nan.
To wane ne Malam Habu?
Ni aka zalunta ma.
Kai ne Malam Habu?
Ni aka yi wa illa. Aka yi min aika aika.
Alhaji Zangina ya yi ƙararka a wajenmu, a wajen 'yan sanda.
Mene mas?
Yana tuhumar ka akan cewar ka yi wa ɗansa ƙazafi, ya yi wa ‘yarka ciki. Shin kana da hujja?
Ranka daɗe. Ranka daɗe. Zalunta ta ban Allah ne. Dan kawai yana da kuɗi. Ɗan sai je ya aika aika yi wa ‘yata ciki. Ranka daɗe. Ga Shehu nan.
Ƙarya kake yi.
Allah Shehu, ba ga jaririn nan ba.
Na gan shi kuru-kuru da idona.
Eh? Kamar su ɗaya ba da kakansa jaririn nan.
Ina so ku zo min da jaririn dan in gan shi.
Ya? Ya wa ya gaya ma? Allah ka san shi rai ba shi da tabbas a cikin ɗan adam. Wallahi tallahi yaron nan na gaya maka. Ana haihuwarsa bai ma zo da rai ba ma da ranka ne.
Alhaji, ni dai na fahimci cewar kamar magana da kake faɗa cewar ƙazafi aka wa ɗanka, lalle ƙazafin ne.
To.
Domin hujja ta farko ya kamata in ga jariri.
Alhamdulillah.
Tunda babu jariri, to wannan yana tabbatar min cewa lallai abin da ake zargin shi Alhaji Habu ya aikata na ƙazafi.
Amma Alhaji, in za ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron haɗuwarka da adda ba da kani na da kani sai kai ba wannan magana.
Amma ranka daɗe, aka ce da ni ana ji ana ba shi madara ma yake sha, ya cika shan madara da yawa.
To kafin mu je nan, Alhaji, zan tafi da shi can birni.
An yi daidai.
In ya so za mu gama bincike a kansa don mu tabbatar da abin da ya faɗa. Idan an same shi da laifi.
Ranka daɗe, ga ɗan sanda na.
Ba ya buta nan A'a, ina zuwa.
A'a, zauna mana, zo mana. Ji mana.
Zan ɗan kama.
Ai tare kuke zuwa, ba abokin sa ba ne.
Ji mana. Kaga.
Ji mana, kaga.
Kai!
Malam.
Ina zaka? Shehu! Shehu ƙwaro.
Shi ya zo min da shi ya ce ɗan sandansa ne. Wai har ma da cewa ya firgita ni wai ɗan sandan sarauniya ne.
Ɗan sanda. Wanda ai bai kama ɗan sanda ba. Kai, kai, kaga, kai. Ka kalli ido na.
Na kalla.
Akwai wasa a ciki? To ka shiga taitayinka. To Alhaji, abu ya zama guda biyu kenan. Na farko kana zargin sa, kana kararsa akan yayi maka kazafi.
Ƙwarai kuwa.
Na biyu kuma ga wani abu da ake cewa corruption. Domin yanzu muna cikin yanayin da ake yaƙar cin hanci.
Shi ya ce in ba shi 100,000. Ba haka muka yi da kai ba?
Ai wannan magana ta wuce.
Ina ta wuce gaban yallaɓai?
A'a, ni na gaya ma fa maganar da kani sai kai mu bi kan wanda ya sani. Yanzu sai da kai Eh, yallaɓai.
A gaban yallaɓan?
To Allah mun ci mai an ganka.
A za ka iya magana nan ma.
Yi magana mana.
A'a, ai nan akwai yan adawa ne. So nake gaya maka.
Suwa ƴan adawa? Ni ne ɗan adawan da ka nemi ba kuɗi na?
Na?
Ni ne ɗan adawan ka?
To ba magana ta wuce ba.
Alhaji Baran.
Komai ka shuka dole ka girba abinka.
Allah shi ma albarka.
Hani mana.
Da na tsaya yaron nan ban san irin cuta na da zai ba.
Abin da isa na ce mu zo nan, wallahi duk maganar nan fa duk ƙarya ne.
Ƙarya.
Tsarawa kawai na yi dan dai kawai in samu wani abu.
Ƙarya.
Wallahi duk ƙarya ne.
Malam, gaskiya wannan magana ta yi ƙarfi yanzu. Na farko ka yi maka ƙazafi. Na biyu kuma ka shigo da ƙarya. Kuma wannan magana na riga na ɗauke ta na kai ta can caji ofis ɗin na cikin gari. Don haka gaskiya ni babu abin da zan iya yi.
Ka taimaka min ba. Ina ce ma abin nan ƙarya ne. Wallahi ba komai dan dai na samu wani ɗan abu ne kawai.
Malam Habu, nawa ka ce ya biya ka?
₦100,000 na ce zai bani, kuma ko naira 1 bai bani.
100,000. To idan kana so a warware wannan matsalar, yanzu za ka iya biyan sa 150,000.
Ya? Oyo! A baraka ne, da akuya nan kuma ya tafi barbara kuma sai da ciki.
To ai kai ka janyo wa kanka.
Billahi lazi ranka daɗe, ka sa Allah ba abin da na mallaka illa gonar gado ko da aka ba mu. Wallahi tana ita kaɗai na mallaka.
Amma kai ba gidaje ne ko?
A cikakke na ƙarshe ma. Na ƙarshe nan da ka gani.
Na ga alama. Yanzu idan babu kuɗi sai tafiya zan yi.
Ah, ko ka kuɗi sai baka gona ta. Baka gona ta.
Ai ba ni zaka ba ba. Zuwa zan can in yi settling ɗinsu, shi a biya shi compensation na ɓata masa suna da kai, in ya so a kashe magana. Amma ina shawartar ka ko dan gaba.
To.
Kada ka sake yin ƙarya a rayuwarka.
Ba zan ƙara ba in Allah ya.
Domin wata ran ta ɗaure ka.
To amma fa Rabi, gaskiya akwai abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, yana ɓata min rai, bana jin daɗi.
Kamar me fa?
Ayuba yana zuwa gurinki kuma ke ma kina sauraron sa. Bana jin daɗin wannan al'amarin.
Amma dai ka san kai nake so ko?
Haka ne. Kowane lokaci idan na miki magana akan Ayuba sai ki ce wai ai ni kike so. To amma me yasa ba ki kore shi ba?
To ya za a yi in kore shi? So nawa zan faɗa maka Ayu da mahaifin Ayuba da mahaifina abokai ne. Kuma hasali ma mahaifina shi ya sa shi ya rinƙa zuwa, kaga ba ni da damar da zan kore shi.
Haka ne. Kuma ba ma wannan ba Rabi. A cikin abokaina sai ya dinga kuri yana cin alwashi shi zai aure ki. Wannan abun shi yake ƙara ƙona min rai.
To ai kai ya kamata ka yi maganin abu. Akan tun haɗuwanmu da muka yi na baya kuma ba mu ƙara haɗuwa ba sai yau. Kuma gashi har wata na ya wuce ban ga wannan ɗina ba. Shine nake so in sanar maka. Haba Bilal, ya za a yi ina maka magana ka sa abu ka toshe kunnenka, ba ka jin me nake faɗa maka ne?
Na me kika ce, me kika ce?
Cewa ne tun haɗuwanmu da muka yi na baya.
Eh.
Kuma ban wata na ya wuce ban ga komai ba.
Kin ga da Allah malama dakata. Ban gane wani baki ga wata ba, watan ki yayi kaza da kaza kaza. Ki fito mun ware han a warware ki mun bayanin me kike nufi.
Abu kamun abun kunya kana so ka tozarta ni a gari.
To na gane, na gane.
Shi ne Umma ta ce in zo in same ka mai magana mu rufa juna asiri.
To Rabi, na gane me yake nufi, na gane. To bara ki jin gaya miki Rabi. Makasudin zuwa na nan. Na zo ne in sanar da ke ni Lagos zan tafi wajen yayana in nemi kuɗi.
Lagos?
Dakata. Na yi wa iyayena magana aure. Sun ce ni yanzu ban isa aure ba. Kuɗi ya kamata in je in nema. Da haka wannan magana ni ba zan saurare ki ba. Kin gane ai.
Wanda bai ji bari ba ai ya ji ruhu. Muna zama mu cikin sirru, ka je ka tona mana asiri.
Ke to wannan kike ni abin da ya ɗaga min hankali ma shine damuna ta ta faɗi a tambaye ni yaya ban yi shuka ba, me yake faruwa da gona ta, har kawai na je na ina zaman zamana na je na dilmiyar da gona ta ba kai babu dalili. Wayyo Allah, wayyo.
Ngo.
Me wannan nan?
Karɓi mana, karɓi ko me ka duba ka gani.
Me wannan nan?
Karɓi mana, karɓi ka riƙe.
Ah, ke ba tsaro ne saboda halin tsaro me?
Karɓi riƙe tukun sai in gaya ma.
Ta me wannan nan?
Ɗazumar ka ta zo, ta ƙare mana tanadi a gidan nan.
Ina nake jin marka?
Uwar wannan yaron Mijin ita.
Su sirri, su ba su da sirri ne?
Yo, wani sirru? Duniya duk gaba ɗaya ka yaɗa magana ta ji.
To wani Ta me?
Kawowa ta yi. Ta takarda saki ce an kawo a saki Rabi saki uku.
To kuma abin takarda ba ita za a ba, Rabi za a ba ai.
Yo.
Ni na me za a ban takarda? Ni an raba ta? Ai za a bata. Sai a bata. Sai a bata. A rasa takardar ta, ba ta takardar ta, ba ta takardar ta, ba ta takardar ta. Ki ba ta takardar ta wallahi. Ki ba ta takardar ta. Can yanzu su abin ma ba sirri ba ne ma yadda suka bayyana kowa ya ji ko? Yanzu kina da kowa ya ji wannan magana kenan.
Yo, bai ji ba a garin nan, malam.